Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar musulmai, wani abu ne dan bata min rai. Yanzu da kuke gani na, mun je mun yi muƙabala da wani fasto ne, mun zauna da safe da shi mun kai awa 3 da wani abu. Yanzu da safen nan da ni da alaramma na Malam Muhammad, wanda yawanci a karatuttuka na yana ɗan jamin baki, muka ƙara zuwa muka je muka zauna da wannan faston a cikin church ɗinsu. Wato abun takaici da abun da ya bata min rai, faston da kanshi yake nuna mana wa'insu mutane bayan mun gama tattauna, ya ce kaga.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyan mu da kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyon, za ku je da ta kaya da wannan matashin ɗan gwagwarmaya, wato Adamu Ashaka, wanda yana ɗaya daga cikin sojojin Najeriya amma ɓangaren malamai wanda suke yin da'awa. Kuma mutum ne wanda an sani shi ma kan yi ƙoƙari wajen ba da gudunmuwa ta kowane ɓangare ya taso. To, yana daga cikin abin da muke ɗauke da shi a yau, wani labari da yake ƙoƙarin bayarwa, inda ya je bayan sun yi muƙabala da wani Kirista, inda ya haɗu da wata baiwa Allah wacce asalinta musulma ne, inda daga ƙarshe kuma ta koma Kirista. To, za ku je da abin ban al'ajabi matuƙa wanda ya kai gaya dalilan da suka sa ta dawo Kirista ɗin. Sannan idan kuka biyo mu cikin bidiyon za ku ga irin hikinkimun da suke yi su Kiristocin wajen mai da musulmai Kirista ɗin. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, muna ɗauke da cikakken bidiyon wata yarinya wanda yake ɗan trending a kwanan nan, wacce ake kiran da Aisha, ita ma wanda wani malaminta ya yi mata hikima abin kaman wasa, suka samu suka ɗauke ta suka yi da ita garin Jos, suka kai ta wani ɓangare na wata makaranta nasu na Kiristoci, suka mai da ita Kirista, wanda dai watan abubuwa da yawa sun faru dai a wannan tattaunawan na rashin daɗi, wanda idan kuka biyo mu za ku ji duk yadda abin ya faru. Sannan hikiman da ke cikin wannan bidiyo shine, 'yan uwa musulmai ya kamata su ɗauki izina sosai wajen fahimtar dukkan wasu dabaru da hikima da ake yi wajen cutar da 'ya'yansu ko su kansu da ƙoƙarin tusa musu wani addini wanda yake ba musulunci ba. Sannan a ƙarƙashin wannan bidiyo, insha Allah za ku ga wato abubuwa da yawa dai wanda ba sai mun tsaya mana lissafi a kansu ba. Ku dai kawai ku biyo mu cikin bidiyon domin gani da idonku abin da yake faruwa. Idan wannan shi ne shigowanku na farko wannan shafi na mai albarka, to ku danna mana subscribe, ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon domin mahimmancin saƙon ya kai da inda ya kai. Muna son saƙon ya kai ko ina domin a ƙaru da abin da yake ciki. Mun gode. Mu je zuwa.
Wato abun takaici da abun da ya bata min rai, faston da kanshi yake nuna mana wa'insu mutane bayan mun gama tattauna, ya ce kaga wa'innan musulman ku ne wanda suka karɓi Yesu Almasihu. He muka ga wata mata a ciki, to akwai wani bawan Allah da na je da shi, shi kuma ya gane ɗaya daga cikin matan. Shi ne yake tambayanta, mace ne ta rasu, mijinta ya rasu ya barta da 'ya'ya guda uku. Matan nan ta ce tun da mijinta ya rasu aka barta da 'ya'ya uku, ga yanda rayuwa ta yi tsada, ta ce wallahi ba mai taimaka mata, hatta 'yan uwan mijinta da 'yan uwanta babu wanda yake taimaka mata. Mijinta ya rasu kuma bai bar su da komai ba. Irin wannan Kiristoci na missionaries ɗin suka zo suna taimaka musu da abinci, daga nan ne suka yaudare su suka zama da su Kirista. Yanzu daga komawanta Kirista, church sun ɗauki nauyin karatun 'ya'yanta guda uku duka sun sa su. Sannan kuma daga lokacin matan nan bata sake kwana da yunwa ita da 'ya'yanta ba, suna ba su abinci on and on. Kuma church ta sun ce sun ɗauki nauyin ci da shan matan nan da makarantar 'ya'yanta da kula da suturanta da komai. Matan nan dan me ba za ta koma Kirista ba? Irin wa'annan musulmai jahilai wa'anda ba su da ilimin addini, irin wannan salon Kiristoci suke amfani da shi ta wurin mayar da su Kirista. Akwai.
Abun da in baka wannan harka ta comparative ba za ka sani ba. Wallahi in ga irin abubuwan da yake faruwa a ƙauye. Yanzu kwanan nan mun shiga wani ƙauyuka can, muna karatu na musuluntar da mutane. Wallahi idan kuka ga abubuwan da suke faruwa jama'a, wallahi abun takaici ne. Saboda haka masu kuɗin mu, ina kira kuna taimako, especially kuna tuntuban irin mutanen da suke karatu na comparative, suna shiga ƙauyuka suna gaya muku irin abubuwan da yake faruwa da mutanen da ya kamata ku dinga ta taimakawa. Yawanci wa'yansu mutane suna taimako, amma ana taimako ta hanyar, ba zan ce bai dace ba, amma akwai taimakon da ya fi wancan taimakon da ake mahimmanci. Yawanci taimakon da za a yi dai a dinga ta taimaka mutane a cikin birni, a cikin gari, ba a san irin wa'annan matsalolin suna faruwa a ƙauye ba. Saboda haka taimakon Islam musulunci is the duty of every Muslim, kamar yadda Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi wattaqu ma ja'ala alaikum fi dini min haraj millati abikum Ibrahim huwa sammakum muslimina min qabl. Saboda haka wallahi wannan abun takaici ne. Wanda suke da hali daga cikin mu, dan Allah a dinga taimako, especially mata da mazajensu suka rasu suka bar su da nauyi. Mu dinga taimakon ƴan uwanmu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wannan yarinya ba ta yi kyau da addinin Musulunci ba.
Sai dai addinin Kirista.
Sai dai addinin Kiristan abin da ta ce. To me uwarta, ni da kaina da kake gani na, iyayena Kristan ne, amma ni da ubana ya rasu ya bar ni ina shekara 2, wanda ya riƙe ni ya raye ni ya yi mun kome Alhaji Abdullahi, ni da sunansa nake amfani, Hafiza Abdullahi nake amfani da shi. Ban taba zuwa church da wayo na da ilimi na, ban san an je da ciki na da ni ina jinjiri ba. Ni ban san komai a game da church ba, ban sani ba.
A musulma kika tashi?
Ni a musulunci na na tashi. To me zai haɗa ni da shi? Amma abin da iyayena suke so addini ya faɗa zan yi musu, amma abin da zai saba addini na ba zan yi ba, ba zan yi ba.
Gaskiya ne.
Amma wannan ta cuce ni. Jama'a, ku taimake ni.
Za a taimake ki insha Allah.
Ku taimake ni. Gashi dubi yanda na zama. Wallahi ko yanzu in ka je bakin Premier ka tambayi waye Zoli, Zoli zai gaya maka lokacin ba canji a gari, wallahi shi yake canja mini farin kuɗi 800,000. Ka tambayi Zoli, ka ce waye maman Awwalu, dan da ban sani ba zai zo gida ne ya ci ya sha. Yau ni yanzu abin da zan ci sai ya gagare ni.
Kenan sai wannan malamin muka fara shirin tsakanina ni da shi, sai ya ce mini irin in ya siya abu haka na yakan tura mini a hostel, ya ce gashi ko kaiwa Aisha, ko kaiwa Aisha. Sai irin maganganu na addini fara shiga tsakanina ni da shi, ni da shi kenan. Bayan haka ya fara shiga.
Shi Kirista ne?
Eh, shi Kristan ne. Sai ya bani number wayan shi, ya ce min gashi mana in kin je gida dan Allah ki taba ni a waya. Sai an ce mishi to shikenan, a matsayin malami na ne. Na tafi gida, sai ni kuma bayan kamar kwana 2 haka sai na kira shi a waya. Sai na ce hello sai maka gaisa da shi lafiya, ya ce min in jira shi mana a wurin Kumalti yana zuwa. Sai na ce mishi to shikenan, na fita ma babu
Ya haƙuri mama, ki daina kuka.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Na fita ma babu wanda ya sani a gidan. Da na kama hanya na tafi Gumalcin, muka shiga da shi wurin siyayya, muka yi siyayya, sai muka fita da shi. Sai shi da wata mata ne suka zo suka same ni. Sai kai ni gidan matan Abdulun Kuto ne kwana 3. Da ne kwana 3 sai aka kira wani daga Jos kenan ya zo ya tafi da ni.
Ya tafi da ke?
Shi wanda ya zo ya tafi da ni sunan shi Daniel. Da ya zo shi sai muka tafi tare da shi zuwa na Jos ɗin. Na yi kwana ɗaya gidan wata don mun sauka da dare ne. Sai na yi kwana ɗaya gidan wata mata, sai aka ɗauke ni aka wuce da ni discipleship sunan wurin kenan. Aka ɗauke Discipleship.
Me sunan gurin?
Amma kin san gurin da yanzu aka je ki a Bulunkutu?
Ya, na sani. Shikenan aka ɗauke ni aka kai ni makaranta washe gari da safe. Da aka kai ni makaranta a matsayin sunan iyayena.
Wani makaranta kenan?
Makarantar church ne, foundation ne na wurin.
Kawai da church ne aka yi ki.
Eh, makaranta ne amma na Bible school. Aka kai ni wurin na fara karatu shekara ɗaya a daman shekara ɗaya ake a wurin. Ba waya, ba fita, ba komai a wurin.
Kawai kina ciki.
Kana zaune.
Ba kenan a shekara ɗayan nan baki sallah ba?
No, Ba kai komai ba.
baki komai ba? Ba ibadan da kika yi na addinin musulunci?
A'a.
Ke dai kawai kin tafi.
Gaskiya, eh. Bayan haka sai aka bayan na yi shekara ɗaya wurin sai aka ce zan tafi diploma. Bayan na yi shekara ɗaya wurin sai aka ce zan tafi diploma na Bible school kenan. Sai aka ɗauke ni aka kai ni Christian Faith Ministry.
Again.
Aka kai ni wurin. To da na tafi wurin, bayan na yi wata 2 ne ko 3 aka sai aka min operation.
Operation.
Dan ina yawan ciwon ciki da na je wurin. Sai aka min operation na appendix. To da aka min operation na appendix sai Da kamar sati 2 zuwa 3 hakan nan, sai na ji ina so in kira mama na a waya. Sai na je wurin malami na akan cewa ina son kira pastor da ya kawo ni, dan bana so in zauna makaranta in yi jinya, ina son tafi gida. Sai ya ce min to shikenan ki kira shi. Da na kira shi a waya muka gaisa, na kira mama na kenan directly. Da ina ɗauka wayan sai na kira mama na don akwai layin ta a kaina. To da na kira ta ba waya ne, sai na ce mata ni ne. Ta ce min waye? Sai na ce mata Aisha. Kina da rai? Na ce mata eh, ina da rai har yanzu. Ta ce min kina so ki kashe ni kin bar ni haka ne kadai ina zaune, kin san ke kadai ne macen da nake da shi babban yanzu a wurina. Na ce mata eh, ki haƙuri, ni ma zan zo. Sai ta ce min to shikenan, kina ina ne? Ban gaya mata gaskiya inda nake ba. Ce mata ni dai ina Jos amma ban san inda nake ba, kawai inda na gaya abin da na gaya mata.
Zan zo.
Sai ta ce min kina so ki dawo? Na ce mata eh. Ta ce min to ki tura min account number, zan tura miki kuɗin mota. Na tura mata account number na malamin mu akan cewa pastor na yana so ya tura min kuɗin mota in je tasha an hau. To da aka tura min kuɗin mota, sai shi pastor wannan malamin makarantar mu ya kai ni tasha. Da ya kai ni tasha a matsayin shi ne zan tafi Bauchi kenan wurin pastor na. To daga wurin sai mama na, yaya na babba na Lagos suka yi magana da direba akan cewa Maiduguri za a kawo ni ba Jos ba. Sai aka ba Eh, ba Bauchi ba kai.
Ba Bauchi ba.
Sai aka ɗauke ni aka kawo ni Maiduguri. Da na je karɓe ni, sai na zauna, na dawo gidan nan kenan, na tafi fara tafiya Islamiyya na normal normal da makaranta.
Kin ƙara koma karatu.
Eh, ina tafiya Islamiyya da makaranta karatu haka. Shikenan sai zawowa na dama na tadda matan nan da maman suna tare gaskiya.
Irin zama amana ɗin nan.
Sun zama amana gaskiya, don babu wani faɗa ko wani abu tsakanin su. Yadda na zo na samu, shikenan sai na ce mamanmu ta ce ina so yarinya na ta shiga makaranta kafin shiga makaranta kenan. Suka ce to shikenan ba komai, tun da ni malama ne bari mu ga yadda za a yi. Ta kai ni zajiyare a nan gurin da fara zuwa, sai aka ce ina ana so in rubuta WAEC kenan. Sai mama ta ban 21,000, na je na yi NIN na da komai na akan zan rubuta WAEC nawa kenan. Sai ta ce dama mun fara magana irin addini tsakanin ni da ita.
Ita ma again.
Ita matan nan. Ita ce mini ni kam
Tana da halaka da wancan namijin ko ba ta da halaka da shi?
ba na ce ba gaskiya, ban sani ba.
Amma dai irin maganganun da wancan ya miki, ita ma haka ta yi miki?
Kusan ɗaya haka suke.
Kusan ɗaya ne maganganun?
Eh. Sai ta ce mini shin baki ba tuba kika ba, me yasa ki ƙara dawowa cikin nan gurin bayan na ji kishin kishin ana so a kashe ki? Sai na ce mata is normal thing, ba komai, rayuwa ne haka. Sai irin nan ma sarra magana haka na tafi. Sai so biyu kusan so uku tana kira na muna magana da ita. Na ce mata to ya za a yi yanzu? Ta ce min za ta taimake ni. Na ce to shikenan. Abin da na gaya mata kenan.
Ta gama sa miki tsoro na cewa za a kashe ki.
Gaskiya.
Shi yasa ke kuma kika buƙaci taimako a gurinta.
Haka ne. Shikenan sai ta ce min to shikenan ba komai, za ta taimake. Na ce mata to shikenan. Bayan maman ta ban 21,000, ta ce min in kawo mata za mu yi amfani da shi. Na ce mata to shikenan. Sai na ɗauka 21,000, ina dawowa daga makaranta na kai mata 20,000, na riƙe 1,000 a wuri. Da na kai mata kuɗin sai ta ce min jibi zan tafi. Sai na ce mata to shikenan, ko waya ta yi da wani ko yaya ne ta aika ki kira wani, aka ce min a'a ba jibi zan tafi ba, gobe ne zan tafi. Amma kar in gaya mama. Na ce mata to shikenan babu komai. Na sa uniform nawa komai zan tafi makaranta, har na ɗauke na na sa a juna kenan. Fita na a gida sai na shiga gidanta directly. Sai na shiga gidanta na ce mata na fita, ce min to shikenan ga wayan nan da sim ɗin nan ki riƙe, zan kira ki, ki je ba gara turan yan coke ɗin nan ki jira ni. Na ce mata to. Da na je na jira ta a wurin, sai ta zo da jaka a hannunta. Bayan na shekara ɗaya sai ta zo da jaka a hannunta, muka shiga cikin wani chemist a wurin, sai na canja kayan da yake jikina. Sai muka tafi Borno Express da ita, sai ta je ta sani a mota.
Ita wannan matan makociyarku.
Eh. Da ta sani a mota kan cewa zan koma inda na dawo makarantar da na dawo. Shikenan bayan azahar ne ko bayan kamar la'asar haka ta kira ta ce mu zan sauka Bauchi dan ta waya da wani za a riƙe ni a Bauchi zuwa kwana 3 don maman yanzu suna nema na a unguwa. Sai na ce mata to shikenan babu komai. Aka zo aka karɓe ni a Bauchi, na je na yi kwana 3 a wurin, kusan 4 haka. Sai na tafi Jos ɗin kenan. Ina koma kuma sai na koma asalin discipleship ɗin da na tafi ɗin. Sai na koma makarantar again. Da na koma suka ce to na riga da na gama nan gurin, zaman da nake a nan gurin duk aikin banza ne, bari in koma wurin diploma na tunda ban karasa ba na Bible school ɗin, in je in ci gaba. Na koma wurin ina karatu na a wurin kenan. Sai ita wannan ta kira ni akan cewa ya kamata in bar wurin yau fa yayana yana hanya yana so ya zo makarantar mu na can. To sai malami na ya haɗa min kayayyaki da komai da komai, ya ce min in je nan komai ya lafa zan dawo. Na ce mishi to shikenan. Sai na kama hanya na fita. Akwai wata mata a garin kenan, na fara zama a wurinta. Ina zama a wurinta, matan mata wata ce ita Gaji ba za ta iya riƙe ni ba da sauransu haka. Sai yan makarantar mu suka ce su za su iya riƙe ni har yanzu. Na koma wurin su, muna zaman zama haka. Shikenan, sai na yi deciding kawai in dawo gida.
Ki ƙara dawowa gida.
Eh, ina zama a makaranta.
Ke ga dai abun ba zai fitar da ke ba.
Gaba ɗaya. Dan na fara fita, ana barin na ina tafiya irin lesson haka na in je in dawo, dan na gama wurin.
Baya miki daɗi.
In je in dawo, to sai ina samun waya a waje ina dawowa. Na zama kamar irin ba ɗaliba ba, kamar ma haka.
Kamar malama kika zama.
Na gode, haka na zama a wurin. Shikenan, sai na samu waya, sai na kira maman mu a waya, na ce mana am eh.
Again.
Sai ta ce mini waye? Na ce mata ni ne. Sai ta ce mini Aisha. Na ce mata na'am. Ta ce mini ya? Na ce mata lafiya ƙalau, ina so in dawo ne.
Again.
Eh, to akwai gidan da dama aka ajiye ne da nake zama tare da su kenan. Sai da suka ji akan cewa signing a wurin da. Sai suka dawo, sai suka cire kayan zama tare da su kenan. Sai da suka ji akan cewa ina so in dawo, sai suka cire kayayyaki na da komai da yake gidan suka ajiye a waje, suka ce tun da zan dawo su babu ruwan su da ni. Suka kira Suka kira pastor mu na Benin ɗin, suka gaya mishi akan cewa fa ga ita za ta dawo.
Gashi kuma musulunci.
Sai suka ya ce to shikenan, kai ai da ta tafi, amma kuma kar ku bar ta da komai a matsayin signing a wurin da. Sai suka ce to shikenan, komai da ya kasance nasu ne sun karɓa a wurin na gaskiya. Da na kira maman mu sai na ce mata ni fa yanzu ban san ina zan kwana. Ta ce ma akwai ƴan uwan mu a Jos, zan tura miki layin su, sai ki kwana a wurin su, gobe da safe sai kira. Na ce mata to da je na kwana a gidan su, aka sa na mota da safe sai na dawo gida.
Kika dawo. Kenan. Wannan shine abin da ya faru a taƙaice.
Eh.
Shine tunda kika dawo sai ku samu matsala da matan ko?
Eh, bayan dawowa na gida kenan kawai sai na ji gaba ɗaya hankali na ni bai ɗau matan ba.
Ki faɗa mamanki gaskiya.
Shikenan, ina zama tana mun faɗa mata ta haife ki tana da yara fiye da ke, ba za ki gaishe ta ba, bana son rashin kunya da sauransu, kina raina ta da sauransu. Sannan ce mace ki haƙuri, zan miki komai, ni kan ba zan yi wa matan nan magana ba. Sai mama ta ce ni fa na ga su gane tsanan da Aisha ta yi wa ya matan nan, bari in kira yayan ki zo ya shiga tsakanin da ke akan maganan nan. Sai da ta kira yana ya zo ya zauna a nan gurin, sai ya ce Aisha na me ne yake faruwa tsakaninki da matan nan? Zan fara gaya mai shi, ya ce a'a, kar ki min ƙarya, ki bari in je in kira matan ta zo ki faɗa a gabanta, amma za ki mata ƙarya sai ta yi magana. Ana kawo ta kenan, ya aika kanwata a jiya kira ta, suka gama gaisa da yana da sauran su, kai wasa da dariya, ta zauna. Aisha to ki faɗa mai na tsakaninku da baki mata magana. Ina fara magana kenan sai ta kama ta ce ita za ta fita ta bar gidan akan maganar nan da kuka kira ni, ni bana son wannan magana. Ta kama hanya za ta fita. Sai mama mu ta ce mata daman kina cuta na ne ban sani ba, na riƙe ki da zuciya ɗaya amma kin riƙe da zuciya biyu, kina min abin da bai kamata ba. Sai yana ce ki bar wannan maganan, ki ale ta, ki shiru ki shiru. Sai ta ce ina ba zan iya yin shiru ba dan ta cuce ni, wannan da za ta samu dama za ta iya kashe ni, dan abin da ta yi ban kisa ne kawai bata yi min.
Kwarai ma kuwa.
Shikenan, hayya hayya kusan faɗa aka yi faɗa har police station Magarfi. Aka je da DPO ya ji gasin ya ce a kashe maganan, a haƙuri a yafi juna. In ji shi DPO kenan. Sai mama ta ce to shikenan, aka yi haƙuri, mama ta dawo gida. Suna zaune da neban mu ina, sai mama ta ce ni fa har ga Allah gaskiya ne abin nan yana damuna. Dan ba 'yata kaɗai ba ne a wurin, akwai 'ya'yan mutane da dama kamar nawa. Dan nawa ta
A taƙaice kenan an ɗauki yara da yawa a wannan gurin.
Gaskiya suna da yawa.
Ke kin ga.